بسم الله الرحمن الرحيم.
Wasallam ya ce ina lamuni wani gida a tsakiyar aljanna ga mutumin da ya bar gardama ko da shi ke da gaskiya. An cuce ka sai ka ce ka bar ma Allah. Bayan Allah ya faɗi siffar bayinsa na gari yadda suke da rana, thumma zakara lailahum khaira lailin, gashi an faɗa mana rana yadda suke, suna tafiya a cikin tsanaki, in an tsokane su su yafe su kau da kai. To da daddare fa Allah ya ce
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, kuma su ne waɗanda suke kwana suna sujuda suna tsayuwa domin ubangijinsu. Kwana suke suna ibada. Wato abin da ake nufi da kwana suke yi, suna ɗaukan mafi yawan sa'o'in dare suna ibada. Da rana sun zauna lafiya da bayin Allah, da daddare sun kwana suna bautan Allah. Kaji siffan mutanen kirki. A Sahihul Jami hadisi na 2123, hadisin Abdullahi bin Amrin, Allah shi kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati gurafan, a cikin aljanna akwai wasu benaye, yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Saboda kyan waɗannan benayen, ta waje ana ganin ciki kuma ta ciki ana ganin waje, tamfar an gina su da gilashi, in ji Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce akwai wasu benaye na musamman a cikin gidan aljanna masu tsananin kyau. Kana waje kana hangen ciki, wanda yake ciki yana hangen waje. Nan take sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce liman hiya ya Rasulallah, wane ne wanda zai samu waɗannan benayen kenan? Sai Annabi ya ce a addaha Allahu, Allah ya yi tanadin waɗannan benaye ne liman at'ama ta'ama, ga wanda ke ciyar da talakawa abinci, wa alanal kalama, yake faɗin magana mai daɗi, maganar banza ba ta fita daga bakinsa, wa taba as-siyama, kuma mutumin da yake jera azumi, yana yawan azumin nafila. Sai Annabi ya cika maganar da cewa wa salla bil laili wan nasu niyamu, mutumin da yake tashi cikin dare yayi sallah lokacin mutane na bacci, shi yake samun wannan gida da yake cikin aljanna. Allahumma inna nas'aluka jannatal firdausi wa nastajiruka minan nar. Game da ita sallah, ka tashi a cikin dare ka yi sallah lokacin mutane na bacci, manzon Allah ya ce za a baka wani bene da yake cikin gidan aljanna. To ita sallah akwai ayyuka da yawa waɗanda ta ƙumsa, kuma kowane ɗaya daga cikin aikin nan a dalilinsa yakan sa Allah ya gina maka gida a aljanna. Na farko dai shine ka zan kana ibada cikin dare. A lokacin da dare ya tsala mutane na bacci, ka tashi ka yi nafilfilu. Wannan yana sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gina maka gida a cikin aljanna. Na biyu, yana Sahihul Jami'i hadisi na 340, yana cikin as-sahiha hadisi na 2349, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kara masa yarda. Manzon Allah ya ce man sallabuha arba'an wa qabla al-ula arba'an, wanda har ya iya tashi yayi sallan walha lokacin da rana ta fara ɗan zafi, wannan lokaci ake sallan walha. Mutumin da ya yi sallan walha raka'a huɗu, kafin hudun ma ya yi wasu huɗu, in ji manzon Allah. A wata riwaya wadda take cikin Sahihu Targhib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya iya sallan walha raka'a 12, manzon Allah ya ce buniya lahu baitun fil jannati, za a gina masa gida a cikin aljanna. Ka gani a dalilin ka tashi kayi na filfilu cikin dare, Allah ya ma gini a gidan aljanna. Sannan kuma ka tashi da safe da hantsi ka yi nafila raka'a 8, a wata riwaya manzon Allah ya ce raka'a 12. Idan kai sallar walha raka'a 12, Allah zai maka gini a cikin gidan aljanna. Wanda kuma da raka'a huɗu kawai za ka yi na sallar walha, to Allah ya yi alkawari zai tsare maka rayuwarka, zai biya maka bukatunka na wannan yini. Hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sallar walha tana cikin ayyukan da mutum in ya yi su, Allah Maɗaukakin sarki yana masa ginin gida a cikin aljanna. Sannan ga hadisin da yake Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 415, hadisin Ummu Habiba, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ummu Habiba tana cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata riwayar tana Sahihul Jami'i, hadisi na 6362. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man salla fi yawmin wa lailatin 12 raka'atan buniya lahu baitun fil janna. Wanda ya iya sallah yayi nafila raka'a 12 a yini guda, a rana guda yayi nafila raka'a 12, manzon Allah ya ce za a gina masa gida a cikin aljanna. Kaga idan tashi cikin dare ka yi nafila abu ya gagara, to ka kula da walhaman, a dalilin walhan kana iya samun gida a cikin aljanna. In wannan ma ya faskara, Annabi ya ce to aƙalla a ce a yini, wato a rana guda, an samu nafila raka'a 12 a wajenka, a dalilin wannan za ka samu gida. To idan wannan ma ya gagara, ka kasa yi, akwai na gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka tashi cikin dare kai na filfilu, a dalilin sa Allah yana maka gini a cikin aljanna. In ka yi sallar walha, a dalilin wannan sallah Allah yana maka gini a cikin aljanna. In ka yi nafila raka'a 12 a yini, a dalilinsa Allah yana gina maka gida a cikin aljanna. Hadisin Ummu Habiba. Akwai wata riwaya ma da take Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 414. Tana cikin Sahihu Sunan Nasa'i, hadisi na 1793 har zuwa hadisi na 1810. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 942, yana cikin Sahihul Jami'i, hadisi na 6183. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sabara ala 12 raka'atin min sunna. Wannan hadisin shi yake fassara mana wancan da ya gabata. Ba wai kai nafila raka'a 12 a rana sau ɗaya ake nufi ba. Annabi ya ce man sabara, bi ma'ana man lazama, wanda ya lizimci yin nafila raka'a 12 a rana, a ce a kullum ana samun nafila kana yin raka'a 12. Waɗannan nafilfilu, raka'o'i da kake yi, raka'o'i ne na nafila banda na farilla. Annabi ya ce bana Allahu lahu baitan fil janna. Sai manzon Allah ya fassara mana yadda ma za ka yi din. Annabi ya ce arba'u raka'atin qabla az-zuhri, ka sami raka'a huɗu kafin sallar az-zuhur, ka yi raka'a huɗu kafin sallar az-zuhur. Wa raka'atayn ba'da al-maghrib, sai manzon Allah ya ce kuma ka yi raka'a biyu bayan an yi sallar magariba. Wa raka'atayn ba'da al-isha, bayan an yi sallar isha ka yi raka'a biyu. Wa raka'atayn qabla al-fajr, sannan idan al-fajr ya keto, kafin a yi sallar asubahi ka yi raka'a biyu. Wato duk iya ragwancinka kada a samu ka kasa yin haka. Ka san akwai wanda nafilar ma tana gagararsa gaba ɗaya. Manzon Allah ce to inda hali ka riƙe wannan, ka lizimce shi, shine ake nufi da man sabara, wanda ya lizimci wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah Tabaraka wa ta'ala zai gina masa gida a cikin aljanna. Idan wannan ma ya gagara, ba ka iya nafila cikin dare, ba ka iya yin walha, ba a samun nafilfilu raka'a 12 a wajenka a kowace rana, to ga wani aiki da ya shafi sallah wanda a dalilinsa za ka samu gidan aljanna. Yana cikin as-sahiha, hadisi na 1892. Abu mai sauƙi ga wanda Allah ya sauwake masa, Allah ka samu na ciki.
Alhamdulillah.